Kamar mafarkin da wannan, Allah ya ji kan rai, Alhaji Bashir Tofa yake faɗa na wani abokinsa. Na sha gaya muku labarin. Abokinsa ne ya ce sun taso tare, amma shi ba ruwansa da addini, baya kula da sallah, baya kula da wani abu na addini sai sharholiya. To wata ran baccin rana yayi, baccin kuma na minti 15, sai ya mafarki an yi tashin alkiyama, an kawo shi gaban Allah, an yi masa hisabi, an zartar masa da hukunci cewa zai yi shekara 100 a cikin wuta. Kuma aka ɗauke shi aka shigar da shi cikin wuta a mafarkin, kuma ya ga wannan shekara 100 ɗin, shekara 100n ya yi haka ya gani a minti 15. Da ya farka ya zautu, hankalinsa ya buga, sai da ya wata 6 bai san wane ne ba, bai san a ina yake ba, sannan hankalinsa ya dawo masa. Wannan shine dalilin tubansa. Dalilin tubansa kenan, ya dawo ya kama hanyar Allah, ya zama tuma shine ladanin unguwarsa. Aga inzar aka yi masa. Inzar aka yi masa. Na'am. A wata riwayar, الرؤيا الصالحة يراها المؤمن أو ترى له، يراها المؤمن أو ترى له، wato kyakkyawan mafarki da mumini zai gani ko a gane masa, da mumini yake gani ko kuma a gane masa. Wato shine, bari mu ga riwayar a ina take. Na'am. Na'am. A cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Ubadah bin Samit kenan, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qawlihi lahumul bushra fil hayatid dunya. Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan faɗin Allah ta'ala, waliyan Allah suna da bishara a rayuwar duniya. Qala hiya ru'ya salihah, shine kyakkyawan mafarki, yaraha almu'min aw tura lahu, da mumini yake gani ko a gane masa, ya gani ya gan shi a kai, ko kuma a gane masa a bashi labarin an gan shi, an gan shi a wani kyakkyawar hai'a, a bashi wannan labarin. To wannan yana daga cikin bisharar da da waliyan Allah suke samu. Mutanen kirki sai ka ga an, wato Allah sai ya sa su su ga wani abu wanda yake nuna musu bishara akan su ƙara tabbata kan abin da suke yi, cewa suna da wani alkhairi a wajen Allah, ko kuma wani ya gane musu, ya gansu a cikin wannan kyakkyawan halin. To wannan yana daga ciki, wannan shine lahumul bushra. Wannan a cikin hadisin Tirmidhi, ba hadisin Abu Huraira ba ne, hadisin Ubadah bin Samit. Hadisin Ubadah ibn Samit. Wa anhu, daga Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qataraba zaman, idan lokaci ya kusata, wato shine sa'ar alkiyama ta kusanta shi, lam takad ru'yal mu'min takzib, da wuya mafarkin mumini zai yi ƙarya. Wa ru'yal mu'min, shi ko mafarkin mumini, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kashi ne ɗaya daga cikin kashi 40 na annabci. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya, a wata riwaya, asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, wanda ya fi ku gaskiyar mafarki shine wanda ya fi ku gaskiyar zance.